Za mu tashi alfasal alhadi ashara, fasali na 11, haka ne ko? Da aka ce azzaujatu wat ta'amul ma'a ahli zauji, mace da irin mu'amalar da za ta yi tare da iyalan ainihin mijinta da dangin mijinta. An gane, mata aure da kuma mu'amalarta ga dangin miji, shi za a nuna mana nan. Miji yana da haƙƙi wajen kulawa da kyakkyawar mu'amala ga ainihin danginsa, iyalan gidansa, danginsa. Wa yashtamilu hadha al-faslu, malam ya ce wannan fasali ya tattare mana ala arba'ati mabahitha, binkice guda huɗu. Al-mabahath al-awwal, binkice na farko, birru walidayhi, biyayya ga iyayensa. Al-mabahath Thani, binkice na biyu, ihtiramu ikhwatihi, girmama yan uwansa maza da mata, wa aqaribihi, da danginsa. Al-mabahath thalithu, mabahasi na uku, al-islahu, yin sulhu, bainahu wa baina ahlihi, tsakaninsa tsakanin iyalinsa. Idan an samu ɗan hatsaniya tsakaninsa da wansa ko ƙaninsa ko wata 'yar uwarsa, ki shiga ki fita ki yi sulhu. Almabasir rabi, mabasi na huɗu, satar uyubihi, suturce aibin mai gidanki, amma mahum, a gaban danginsa, a yan uwansa. Ba ki rinka bayyanar da aibinsa ba ga yan uwansa, yayyansa, kannansa, babarsa da shauransu. Mabasi wato zai mana guda akalla guda huɗu kenan. Zai fara da na farko. Almabasul awwal, mabasi na farko, birru walidayhi, yana daga haƙƙin mai gida mace ta biyayya ga iyayensa. Ayyatu az-zawjatul mu'minatu, ya ke mata aure mu'mina, birrul walidaini, biyayya ga iyaye guda biyu, min a'zamil qurabati, yana daga mafi girman kusantuwa zuwa ga Allah, yana daga mafi girman ibadar da take kusantar da bawa zuwa ga Allah. Wa zawjiki, mijinki, ma'murin bihi shar'an, an umarce shi da ya biyayya ga iyayensa. To fa kuni aunan lahu, ke ki zamo mai taimaka masa ala zalika, akan haka. Wala takuni, kar ki zama ha'ilan, mai tsari, wacce za ki shiga ki banga banga a tsakiya, bainahu wa baina walidaihi, ki zamo sababin raba shi da shi da iyalinsa. Allah tsare. Kar ki zama mai rabawa, ki shiga tsakiya, a ce ke kika tsakiya, ba ke ke za ki tsare, ki hana ya kyautata wa iyayensa, ya wa iyayensa biyayya. Wa alami, ki sani, anna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, qarana birral walidaini, ya gwama biyayya ga iyaye, bi ibadatihi, da ibadarsa, inda ya ce faqala, ya ce wa qada rabbuka, Ubangijinka ya hukunta, Allah ta abudu illa iyahu, kada abota mara sai shi kadai. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, daga bautarsa shi kadai sai ya gwama da cewa kuma wajibi ne a kyautata wa iyaye kyautatawa, shine wa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye kyautatawa. Malam, daga biyayya ga Allah, daga bautar Allah, ba wata ibada kuma mafi lada, mafi girma irin biyayya ga iyaye, kyautatawa iyaye. Faman azzama walidaihi, wanda ya kyautata ya girmama iyayensa, faqad azzama Allah, haƙiƙa ya girmama Allah. Wa man aqahuma, wanda ya wulakantar da iyayensa, yake kyautata wa iyayensa, faqad arada nafsahu, haƙiƙa ya bijirar da kansa, ya cusa kansa, li sukhutillahi, fushin Allah. Wa zawjatu, mata aure, in sa'adat zawjaha, idan ta taimaki mijinta, ala birri walidaihi, akan biyayya ga iyayensa, nalat ajran aziman, za ta samu lada mai girma. Waja'alaha Allah, Allah kuma zai sanya ta ita kanta ta zama sababan, sababi ce, lil barakatin, na samun albarka, fi baitihi, a gidansa, wa rizqihi, da arzikinsa, wa umrihi, da rayuwarsa shi mai gidan. Domin biyayya ga iyaye, kyautata iyaye yana kawo albarkar rayuwa, yana ƙara arziki, yana ƙara shekaru. Baki taimaka ya bi iyayensa ba, ya kyautata wa iyayensa, wallahi za ku ci gaba da tsiyani. Wallahi ke zaki kwashi bala'in da masifa da dan mijinki ba zai taɓa samun nutsuwa ba da kwanciyar hankali, kuma wallahi ba shi ba arzikin Allah, ba shi ba albarka Allah. Wa ya ja? Ke kika ja. Wa qala Allah jalla wa ala, alhali kuma Ubangiji yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku rinka taimakekeniya akan biyayya ga Allah da tsoron Allah. Wannan ma in general, to ballantana mai gidanki. Mala ya ce fa ta'awanuki, taimakawaki, ma zaujiki, tare da mai gidanki, fi birrihi liwalidayhi, wajen biyayya ga iyayensa, min a'zami suwarit ta'awuni, yana daga mafi girman nau'o'in taimako da ake buƙata, alal birrin, akan biyayya ga Allah, wattaqawa, da tsoron Allah. Fa anti, ke, la ta'ininahu, An gane, ba a ce ki taimaka ma ba ala sha'ani dunyawiyin, akwai wani sha'ani na duniya fakat kawai, ba shi aka ce ba. A'a, bal tu'ininahu, ki ringa taimaka masa ala da'atin azimatin, akan wata biyayya mai girma daga cikin biyayya ga Allah. Hiya, ita ce, min ahabbil a'mali, tana daga cikin ayyukan da Allah ya fi ƙauna ila Allah, ita ce biyayya ga iyaye. To ki taimaka mar a nan ma yana da muhimmanci, ba wai kawai a duniya ka ce ki ringa taimaka mar ba. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa fa'alul khaira, ku ringa aikata alheri, la'allakum tuflihuna, hakan sai ku rabauta. Aikata alheri shine zai sa mutum ya rabauta. Fa kullama dafa'ati zawjaki, duk lokacin da kika angiza mijinki li fi'l alkhairi, ya ringa aikata alkhairi, ma walidaihi, tare da iyayensa, wa sabarti, kuma kika yi haƙuri, ala zalika, akan haka, katabahu Allahu, Allah zai rubuta wannan ladan, fi mizanin hasanatiki, a mizanin kyawawan ayyukanki. Waja'ala laki nasiban, Allah zai sanya miki wani rabo, min falahi dunya wal akhirah, na rabauta duniya da lahira. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-Asi, an karbo daga Abdullahi dan Amr dan Asi radiyallahu anhuma, ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce, ridar rabbi, yaddar Ubangiji, fi ridal walidi, tana cikin yardar mahaifa. Idan mahaifi da mahaifiya sun yarda da kai, Allah zai yarda da kai. Wa sahatur rabbi, fushin Ubangiji, fi sahatil walidi, suna cikin ainihin fushin mahaifa, mahaifi da mahaifiya wanda ya haife ka. Idan ka yadda ya fushi da kai, Allah zai fushi da mutum. Gahi na rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, wa sanahu, ya inganta shi, wa sahahul Albani, Albani ya inganta shi, fi sahihil adabil mufradi, a sahihul adabil mufrad. To ina ganin mu ya tsaya a nan, in Allah ya kaddara mana gobe mun yi shafi ɗaya, gobe sai mu dora ɗaya shafin, sai mu ƙarasa ainihin wato mabasin. Na ga yana da tsayi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya sa mana albarka cikin abin da muka karanta. Goben Allah da za mu dora, ina da ɗan wani uzuri ne yanzu, in Allah da haɗayan ma goben sai mu dora. Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma arzuqna ittiba'a sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ahayna wa amitna wa ba'athna alaiha, wa ahayna wa amitna wa ba'athna alaiha, waj'alna min khiyari ahliha, waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwatan, innaka sami'un qaribun mujibud da'awati برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.